إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu daren Asabar, Lahadi ne, daren 20 ga Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara tana 1447, daidai da 7 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan shine kaset na takwas daga cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun Saba'una Mas'alatun fi Siyam, wallafar Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri. A wannan karatu ya domin faɗakar da mu da tunatar da mu game da hukunce-hukuncen azumi da kuma watan Ramadan da ibadun da ke ciki da azumi da sauran kuma ayyukan alheri, wanda malam ya tattara tambayoyi guda 70 game da azumi. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu riski watan cikin ƙoshin lafiya da imani. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Mun tashi, mun tsaya muna cikin matashiya wadda malam ya mata da fadlus siyam, falalar azumi. Ya kawo falala ta game, sannan kuma ya kawo ta watan Ramadan. Muna watakan kawo dalilan da malam ya zamto, domin shi ya kawo batutuwan ne, mu kuma sai muke kawo dalilai na littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da abubuwan da ya kawo. A yau za mu watakan gaba guda ɗaya da ta rage mana ta batun addu'a. Addu'ar mai azumi ba a bar mayarwa ba ce, to shine da kuma addu'a a watan Ramadan. Dukkanin wani musulmi yana da addu'a, idan ya yi ta Allah maɗaukakin sarki zai karɓa masa a daren Ramadan, kamar yadda muka ji a hadisi a jiya. Kafin nan, abu guda ɗaya, fassara da muka yi cewa aljanin da ake ɗaurewa, sinfin kalar aljanin da ake ɗaurewa, cewa marada ne daga cikinsu, cewa ina hadisin gashi nan, wa ƙauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da faɗinsa, Allah ya daɗin yadda a gare shi. Sannan kuma a wannan hadisin za mu ji wata falala wadda ba mu ji ta ba, mu karanto ta ba, ba mu ambato ta ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza kana awwalu lailatin min Ramadan, idan ya kasance daren farko na watan Ramadan, misali yau, misali kamar yanzu a ce an ga wata, to wannan daren shine mai daren farko na watan Ramadan. Kamar yadda muka ambata, a musulunci dare ke fara zuwa sannan yini. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce daga daren farko na watan Ramadan, suffidati shayatin, ana kame shedanu kangararru cikin aljanu, ana kama su a daure. Wata lafazin sai ya ce me ana kulle su. Wa maradatul jinni wa maradatul jan, da kuma Marada daga cikin aljanu. An ce shaidanu daga cikin aljanu, sannan kuma sai aka ce me watakan da nau'in shaidanu da nau'in me da nau'in marada, dukkaninsu daga cikin aljanun ana ɗaure su. Wa gullikat abwabun nar, ana kulle ƙofofin wuta. Falam yuftah minha babun, babu wata ƙofa da za a buɗe ko a batta a buɗe. Wa futihat abwabul janna, ana kuma buɗe ƙofofin aljanna. Falam yuqlaq minha babun, babu wata ƙofa da za a batta a buɗe, da za a batta a kulle, da za a kulle ta. Wa nada munadin, to sannan kuma tun daga daren farko na watan Ramadan akwai mai shela wanda zai yi mai zai dinga shela yana cewa ya bagiyal khairi, ya kai ma'abocin alheri, kana ibada ne, a aikin alheri kake, duk wani nau'in alheri, aikin alheri da kake da bautar Allah Maɗaukakin sarki, kai ma'abocin alheri ne, kai ma'abocin bauta ne, to mai shela zai dinga shela, amma ba za ka ji wannan ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa babu wani daga cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki face ya kasance yana yi masa tasbihi, yana tsarkake Allah. Duk da ginnuka nan da muke gani da dabbobi da duk wani abu, komai yana yi wa tasbihi ga Allah Maɗaukakin sarki. Amma sai Allah ce walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa jin irin tasbihin da suke. Haka kuma da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake magana cewa dabbobi suna jin nau'in azabar da ake wa waɗanda suke cikin kaburka, to amma sai dai shi kunnen ɗan adam ba a jiyar da shi wannan ba, an sanya wani abu an rufe wannan, da haka sai zama ba zai ji ba. Amma shi su dabbobi Allah ya cire musu wannan shamakin, sai zama suna ji, suna saurare. To da haka wannan shelar tabbas ana yi, sai dai me Allah bai jiyar da mu, ta yi kuma Allah ya jiyar da wasu cikin a bayinsa waɗanda ya so. Da haka mai shela zai dinga yin shela, a zahiri wani mala'ika ne cikin mala'ikun Allah subhanahu wata'ala. Sai ce ya kai ma'abocin alheri mai bautar Allah da ibada, aqabil, kusanto, matso kusa, lokacin ka ya zo, lokacin yayi. Da haka mai wannan lokacin naku ne, ninka, ƙara yawaita ayyukan alheri da ibada Allah Maɗaukakin sarki. Wa ya baghiya sharri aqsir, aqsir, ya kai kuma ma'abocin shari mai aikata zunubai da laifuka, to menene ka taƙaita, ka bari. Da haka mai wannan ba lokacin bai dace ba da yawaita shari ko aikata shari, wannan ba lokacin ba ne. Ba wai ana nuna cewa akwai lokacin da yake na aikin alheri ba ko akwai wani lokacin shari, a'a, ana nuna falalan lokacin. Ya kamata mutum ya yawaita ayyukan alheri, sannan kuma falalar lokacin ya kamata mutum ya karanta, ya nesanta da me da munana aika da laifuka. Walillahi utaqa'u minan nar, sannan tun daga wannan dare farko na Ramadan, Allah Maɗaukakin sarki a kowane dare yana ‘yanta bayi daga wuta. Wa zalika kulla laila, wannan kuma me ‘yanta bayin wannan a kowane dare ne Allah Maɗaukakin sarki akwai bayinsa da ya zama yake watakan ‘yantar da su daga wuta. Shi yasa daga cikin addu'o'i shine me watakan mutum ya dinga addu'a Allah ya samu daga cikin ‘yantattu. Shine za a ji limamai a sallar suna cewa, suna kunuti, suna cewa Allahumma a'tiq riqabana minan nar, ya Allah ka ‘yantar da wuyanmu daga wuta, Allah ka samu cikin ‘yantattun bayi. Wannan hadisi rawahu Tirmizi, Tirmizi ya rawaito, Sannan lamba ta 682, wa qala, sai ya ce garibun, hadisi ne ya zo ta hanya ɗaya. Wa rawahul Hakim, Hakim kuma ya rawaito, mujalladi na 1, lamba ta 421, wa sahahahu ala sharɗi shaykhan. Sannan kuma Imam al-Hakim da ya rawaito ya inganta shi, kuma ya ce a bisa sharaɗin al-Imam al-Bukhari ne da Muslim. To wannan shine mun ji wata fa'ida ta falalar cewa mai game da shi falalar Ramadan. Sannan kuma mun ji dalilin cewa mai ga nau'in aljanin da ake ana kulle da ɗaure waɗanda suke shedanu daga cikin aljanin da kuma mai da kuma mara daɗin. To gabar da za mu wannan shine batun addu'a. A karan farko lokacin a muƙaddima da muna bismillahir rahmanir rahim, mun kawo faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walillahi al-asma'ul husna, lalle Allah Maɗaukakin sarki yana da sunaye kyawawa, sai ce fad'uhu biha, a roƙe shi da waɗannan sunayen. To a wannan gabar ne cewa mai fada'uhu biha, cewa a roƙi Allah Maɗaukakin sarki da waɗannan sunayen, shine na ce akwai gaba wanda za mu samu wani matashiya wanda za mu sharhi game da batu roƙon Allah da sunayen shi da kuma da batuna ita addu'a gabaki ɗaya. To mun ji cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da sunaye, kuma sai ya ce a roƙe shi da waɗannan sunayen. Watakan daga cikin ladduba da kuma hanya ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki, tawassuli, kamun ƙafa, da kuma hanyar da mutum zai samu a amsar addu'a shine mai ya roƙi Allah da sunayensa kyawawa da sufofinsa mafiya kamala. Wanda misali muka buga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi da kansa ya kasance yana yin haka, kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, bi kulli ismin huwa laka, da dukkanin wani suna wanda yake naka ne. To wannan misalin haka kuma Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya roƙi Allah madaukakin sarki, ƙarshe sai yayi tawassali da sunan Allah as-sami'u da al-alim. To wanda muka ambata, ko dai kai tawassuli da sunayen Allah gabaki ɗaya, kamar yadda misali yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ka ce ya Allah ina roƙonka da sunayenka, Allah ina tawassuli da sunayenka, Allah ina maka magiya da sunayenka, Allah ina kamun kafa da sunayenka waɗanda suke tsarkaka masu cika da sufofinka masu kyawu da kamala. Sai mutum ya faɗi addu'arsa, ko kuma me, ko kuma ya faɗi wani suna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ya dace da wani suna wanda ya dace da buƙatarsa. Misali batun ilimi ne, ya Allah ina tawassuli, ina kamun ƙafa da sunanka wanda yake al'alim, Allah ka bani ilimi mai amfani, Allah ka ilmantar da ni. Bukata ce, ya Allah kai ne ina tawassuli, ina kamun kafa da sunanka wanda yake as-sami'u, Allah kana jin kukana, kana jin addu'ata, kuma Allah kai albasiru ne, kana ganin halin da nake ciki. Ya Allah ina tawassuli da wannan sunan naka, Allah ka bani mafita, Allah ka kawo mai ɗauki. Allah dan salin. To wannan haka, Allah kai mai kyauta ne, ina tawassuli da sunanka Alwahhab, Allah kai mai kyauta ne, mai bayarwa ne, ya Allah ina kamun kafa. Wannan Misali kenan, ina fatan an gane. To don haka ana daga cikin laduban na addu'a ana yi da sunayen Allah madaukakin sarki. To wannan game da roƙon Allah madaukakin sarki ko kamun kafa da sunayensa kyawawa da siffofinsa mafiya kyawu da kamala. To Allah madaukakin sarki ya yi mana umarni shi da kansa game da batu na addu'a. Allah madaukakin sarki yake cewa wancan walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, ƙarshen suratu watakan A'raf ne. To da haka Allah da kanshi suratu Gafir ya mana umarni yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina illal ladhina yastakbiruna an ibadati innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhili. Allah madaukakin sarki yake cewa wa qala rabbukum, ya kai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka gaya musu Ubangijinku ya ce ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Watakan Allah yana umarni bayinsa su roƙe shi, shi kuma zai amsa musu abin da suka roƙa. Haka kuma zai iya zama watakan menene, idan dai kuka roƙe ni watakan menene zan amsa muku, kamar yadda ɗaya surar ta bayani za mu ji ta suratul Baqara. Da haka sai Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati, amma waɗanda suke yin girman kai game da roƙana, game da addu'a, to wannan menene watakan sai Allah ya fuskanta ƙin yin addu'a sai siffanta shi da me, da girman kai. Watakan kamar mutum bai da buƙata a wajen Allah madaukakin sarki, kamar me, kamar ya wadatu da haka me, shi yasa ba zai yi addu'a ba, ba zai roƙi ba Allah madaukakin sarki ba. To da haka sai Allah ya siffanta ƙin yin addu'a da cewa me, a watakan girman kai ne gare shi. Sannan kuma Allah madaukakin sarki sai ya kirawo addu'a, bai ce an du'a'i ba, sai ya ce me, an ibadati, game da me, bauta ta ibada, sai ya kira addu'a da me, da ibada. Wannan sai ya zama me, ita kanta addu'a a karan kanta ibada ce, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Musnad ta Imam Ahmad da kuma Aljami'in Tirmizi cewa addu'a'u huwal ibada, addu'a ibada ce. Wata kan lokacin da kake imma du'a'u ibada au du'a'u mas'ala, shin wani abu ne kake na ibada, misali zikiri ko addu'ar shiga gida, fita gida, cin abinci, kafin cin abinci, bayan gama cin abinci, shiga masallaci, fita masallaci, wannan menene, addu'o'i ne na ibada tsantsa. Akwai kuma me, wannan du'a ibada, akwai kuma du'a'u mas'ala, wata buƙata ce kake da ita ga Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta min, Allah ina da buƙata kaza, ina da damuwa kaza, ka yaye. Wannan mai buƙata ce taka. To wannan shine ake cewa du'a'u mas'ala. To kowanne daga cikinsu dukkaninsu me ibada ne, bautar Allah madaukakin sarki ne. Da haka me, da haka ya inganta a wannan hadisin cewa me, ita addu'a ibada ce. Sannan kuma ko da kamar yadda za mu zo za mu ji, kana ta addu'a baka samu biyan buƙata ba, baya nuna cewa me Allah bai amshi addu'ar ka ko kuma me. To amma samun biyan buƙata shi kuma me gwargwadon hikimar Allah madaukakin sarki ne. Za mu zo za mu ji me ke faruwa ya zama me addu'ar mutum yana ta yi, yana ta addu'a, ya game addu'a ba ta riga ya samu biyan buƙata ba. To da haka wannan shine cewa addu'a mulkul ibada, hadisi wanda Imamu da'awa Muhammad bin Abdul Wahab cikin Al-Usul Thalatha ma ya ka hadisin, wannan bai tabbata ba cewa addu'a tsantsan ibada ce. Da kuma hadisin da ya shahara cewa addu'a usaiful mu'min, addu'a takobin mumini ce, da cewa hadisi dai bai tabbata ba, amma ma'anar haka ne, ita addu'a takobi ne da mutum yake kare kansa ga dukkanin wani sharri da kuma sharrin makiya da mahassada. Za mu zo za mu ji bayani game da haka. To da haka wannan shine Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lalle waɗanda suke yin girman kai game da bauta na, wata kan yin addu'a, to da sannu za su shiga cikin wuta ta jahannama suna masu ƙasƙantattu. To da haka wannan umarni ne na Allah madaukakin sarki cewa me mu zama masu addu'a. To haka kuma a cikin suratul baqara Allah madaukakin sarki ya yi magana game da batun addu'a, yake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza sa'alaka ibadi, ya kai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qarib, to ka ce da su a kusa nake, ina kurkusa da su. Da haka me idan za su yi addu'a ba su buƙatar sai sun yi wani shela, sai sun daga murya. A'a, ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa wa kiran mai kira da zarar ya kiraye ni, ina jin addu'ar mai addu'a da zarar mai ya daga hannu ya mai ya roƙe ni zan je. Wanda kuma za mu zo za mu ji me za mu ji hadisai da suke ƙara fito mana da waɗannan al'amura a fili. To da haka Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladina cewa fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li. To dan haka bayi su nemi amsawa ta. Ta yaya Allah zai amsa? Shine ta hanyar me? Ta hanyar yin addu'ar, kamar yadda ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. To Allah ya ce a nemi mai amsawar shi, shine ta hanyar yin addu'a. Da haka Allah madaukakin sarki yake cewa ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li waliyu'minu bi. To ta fuskar neman amsawar Allah shine yin addu'a. Sai Allah ya ce kuma su yi imani da ni. Ba wai kawai kai addu'ar ba, an ce mi to bari mi addu'a, a'a, ka yi imani cewa Allah yana jin ka, yana sauraron ka, bukatun da kake kai masa, sannan kuma Allah mai iko ne na biya maka buƙatar, kuma ka sa wa ranka yaƙini cewa mai wannan bukatun da kake kai wa Allah, Allah zai biya maka su. Waɗannan koke-koken da kake kaiwa Allah duk zai yaye maka su. Damuwoyi ne, dukkanin kukan da kake masa zai share maka hawaye. Ka sa yaƙinin lalle mai Allah zai biya maka waɗannan bukatun, amma me ba lalle ya zama a wannan lokacin ba, ko kuma a lokacin da kake tunani ko tsammani. Wal yu'minu bi la'allahum yarshudun, domin su zama sun samu a shirya. Sannan kuma Allah madaukakin sarki yake cewa amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'allah. Allah yake cewa amman yujibul mudarra idza da'ahu, wai wane ne yake amsawa wanda yake cikin halin kunci, yake cikin halin matsi? Wane ne yake amsa masa? Wane ne yake biya masa waɗannan bukatun idan aka kirawo shi?
Wannan wanda yake cikin halin kunci, wahala, damuwa, wane ne yake amsa masa idan ya kiraye shi, idan ya masa addu'a? Wa yakshifu su'a, sannan kuma yake yaye dukkanin wani cuta da dukkanin wani damuwa da bakin ciki, wane ne? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma yake sanya ku ku zama halifa, ku mai gurbin ƙasa. A ilahun ma'allah, shin akwai wani tare da Allah wanda yake aikata wannan in ba Allah shi kaɗai ba? To da haka me wannan Allah Maɗaukakin sarki yana yi wa kansa menene kirari cewa menene shi kaɗai ne me shi kaɗai ne yake yin bauta, shi kaɗai ne yake, shi kaɗai za a roƙa, shi kaɗai ne yake da ikon biya wa mai bayinsa buƙatu. To da haka hatsari ne wanda me mutum ya zama bai yin addu'a, wanda har ya tabbata Imamu Shafi'i yake cewa Allahu ta'ala yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah madaukakin sarki yana watakan fushi da bawa idan ya bar roƙansa, bawa bai yin addu'a, yana nuna cewa me ai ya wadata kenan. Wa bani adama hina yaghdab, amma a lokacin da me su kuma 'yan adam me idan kawai ta roƙansu to su kuma za su yi fushi. Da haka Allah ana san me Allah har fushi ma yake yi idan me idan ba a roƙon shi, saboda yana da me yana da yalwa, yana da isasshen abin da me abin da zai bayar. Amma ɗan adam saboda me saboda yana da iyaka na abin da yake da shi, yana da iyaka na me zai iya yi, to shi yasa zai dinga me zai dinga fushi idan me idan aka yawaita tambaye shi. Allah madaukakin sarki ka samu dace. To da haka waɗannan ayoyin da hadisai duka suna nuna mana mahimmancin addu'a. To ga wasu ƙarin hadisai. Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annaba Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa ya ce, inna rabbakum tabaraka wa ta'ala, haƙiƙa Ubangijinku wanda albarkatunsa sun yawaita kuma maɗaukaki, hayyun, Allah Maɗaukakin sarki mai kunya ne, karimun, Allah yana da karamci, yastahayi min ibadihi. Wannan sifofin ta kunya da watakan karamci watakan sifofi ne tabbatattu ga Allah Maɗaukakin sarki waɗanda suka dace da girma da ɗaukaka gare shi shi subhanahu wa ta'ala. To don haka Allah yana da kunya, yana da karamci. Yastahayi min ibadihi, Allah yana kunyar bayinsa. Yastahi min abdihi, Allah yana kunyar bawansa. Idza rafa'a yadayhi ilaihi, idan bawa ya daga hannayensa zuwa ga shi Allah. Allah yakan yi kunya bawa ya daga hannu yana me yana nuna halin shi makaskanci ne, yana nuna halin mai shi mabukaci ne. To Allah yana kunyar bawansa har ya me har ya ɗaga hannunsa ya roƙe shi, kuma ya zama mai an ya rudda huma sifra, ya zama mai ya mai da hannayensa mai sifran zero, babu, watakan ba tare da mai ba tare da bukatunsa sun biya ba. Watakan lokacin da ka ɗaga hannunka, wanda sababi ne na amsa addu'a, har ka sauke shi buƙatar ka bata biya ba, to Allah yana mai yana kunyar haka ta faru, bawa ya ɗaga hannunsa har ya sauke ba tare da buƙatarsa ta biya ba, saboda karamci na Allah madaukakin sarki. Bukata za ta kama na buƙata na ɗan adam wanda yana da ikon yi maka, daidai ne, ba laifi ba ne. Ɗan adam yana da wani iko Allah ya bashi, ka nemi alfarma ko ya tallafa.
Babu laifi a kai. To wani zaka ga yana da karamci, zaka kai mai buƙata, bai samu dama da ikon da me da zai biya maka wannan buƙata ba, sai ka ji yana me, yana baka haƙuri, sai ya ji nauyin abin, dan Allah ka yi haƙuri, ya ta baka haƙuri, sabida me? Sabida karamcinsa. To Allah madaukakin sarki ya fi me, ya fi kowa karamci. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar, mujalladi na 2, lamba ta 78, wa Tirmizi, Tirmizi mujalladi na 5, lamba ta 557, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, mujalladi na 2, lamba ta 1271. Wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani ya ce sanaduhu jayyid, wannan isnadin hadisin mai kyau ne. Wanzur sahih Tirmidhi, duba Sahihu Tirmidhi, takhrijin ash-Shaykh al-Albani, mujalladi na 3, lamba ta 179. Wata kame wannan dai duk ishara ne akan cewa me littattafan da malam yake ishara sharhinsu ne, ba asalin matanin ba, kamar yadda nakan ishara haka a cikin Hisnul Muslim a karatu. To da haka mun ji wannan hadisin. Wa qala alaihi salatu wassalam, sannan kuma annabi Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi ya sake cewa ma min muslimin, babu wani musulmi, yad'u Allah, da zai roƙi Allah Maɗaukaki, bi da'watin, da wata addu'a, kowace addu'a, babu wani musulmi da zai roƙi Allah da kowace irin addu'a ce, laisa fiha ithman, ya zama a cikin wannan addu'a babu sabo, ba kan ba addu'a ba ce ta me, ta sabo. Ce Allah ka bani kuɗi, Allah ya kiyaye, zan je in mutum zai sai giya ko me, zai je aikata alfasha. Wata kan ya roƙi Allah wanda me ya samu damar saɓawa Allah, shine ma'anar a cikin addu'ar babu sabo. Wala qati'atu rahim, kuma ya zama a cikin wannan addu'ar babu yanke zumunta, ba addu'a bace ta me, ta yanke zumunta. Wannan menene? Allah ka raba ni da shi, Allah ka raba ni da wance, kuma wannan me akwai zumunci tare da me, ko kuma ya roƙi Allah ya bashi wani damar da me da zai zama ya yanke zumuncinsa da wanda yana da zumunci da shi. To wannan misali ne na me, shine akwai me addu'a cikin ta me, ta yanke zumunci. To ya zama addu'a da mutum zai ba ta sabo ba ce, ba kuma ta yanke zumunci ba ce, ko kuma a cikin addu'ar akwai sabo, akwai kuma me, akwai yanke zumunci. Misali ya zama sabo a cikin addu'a ya zama yana yi wa Allah mai izgili, ko wannan Allah na roƙa, na roƙa, ni daga wannan ba zan ƙara roƙa ba, wannan me akwai sabo a cikin wannan da sauransu. To ya zama duk wata addu'a da zai mutum zai musulmi babu waɗannan abubuwan, in ta tsarkaka da waɗannan abubuwan biyu, watakan wannan an kawo mani' min mawani'il ijaba, watakan wani abu da zai iya sa mai addu'ar mutum ta ƙi karɓuwa, wani abu da me da zai tayu yana daga cikin me abin da ya hana me amsuwar addu'ar mutum. Karɓa amsa addu'a daban da kuma me da kuma biyan buƙata. To yana iya zama tun farko addu'ar mutum akwai wani abu da ya hana ta me karɓuwa, ba ma batun me biyan buƙata ba. To ita kuma me, ita kuma biyan buƙata, to idan an amsa addu'ar wannan an ka abin da zai iya hana karɓa addu'a, to idan dai har an karɓa, to ga dalilan da zai iya faruwa mutum ya game ya ga rashin biyan buƙata, watakan ya game jinkiri na rashin biyan buƙata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa illa a'atahu Allah biha, face Allah madaukakin sarki in addu'a ta tsarkaka da waɗannan abubuwan biyu, to face Allah madaukakin sarki ya bashi Sakamakon wannan addu'ar, abin da ya roƙa, to Allah zai bashi ihda thalathin, ɗaya daga cikin abubuwa uku. Imma an tu'ajjala lahu da'watuhu, imma Allah madaukakin sarki ya jinkirta masa addu'arsa, wata kan biyan buƙatar, sai Allah ya jinkirta buƙatar. Saboda me? Allah madaukakin sarki yana jin daɗin lokacin da bawansa ya kawo kukansa, yana ta yaban shi, yana masa kirari. To Allah yana son bayinsa. To kamar yadda kai da kake akwai wani wanda kake so, to zaka ga idan hira ta haɗa ku, zaka ga baka son ta yanke, zaka kana son hirar ta me ta yi tsayi. To Allah idan yana son bawansa, wani daga cikin hikimarsa, to sai ya so me buƙatar ya ɗan jinkirta ta, saboda me? Saboda bawan nasa ya me a daɗe yana kusa da shi, yana yawaita roƙon shi, yana yabansa, saboda Allah yana jin daɗin wannan yaban. Ta yi ana biyan buƙata kuma shi kenan buƙata ta biya. Ta yi kuma me ƙila sahun gaba ne, sai kuma ka ga ya koma sahun baya, ko kuma ma sallar ma. To haka sai ka ga mutum wani lokacin ya yi baya game da addu'a. To ɗaya daga cikin dalilan. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ta yi kuma Allah madaukakin sarki yana son yayi wa mutum mai tanadi da wannan addu'ar a lahira, Allah ya musanya mishi da me da abin da ya fi wani alheri. Ƙila Allah ya sani cewa matakinsa aljannarsa ƙarama ce, to ita wannan addu'a ɗin idan daga cikin hikimar Allah, to sai Allah ya ce bari ya amfani da waɗannan addu'o'in, bari ya tara su, sai ya me sai ya saka mashi, ya ba shi sakamakon. Maimakon a biya mai buƙata a duniya, to sai Allah ya ga a lahira cikin iliminsa da hikimarsa sai ga mai aiwa mutum tanadi a lahira ya fi. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, bawa zai zo an gama masa hisabi, kawai abin da ta kama mai wuta zai je. Sai Allah ya tambayi bawa, shin kana da wani aikin alheri wanda kake ganin zai kuɓutar da kai? Bawa ya ce babu, Allah babu. Ayi ayi, kamar yadda hadisi ya tabbata, ranar kiyama babu wani mutum, babu wani bawa wanda mai face sai ya yi magana da Allah kai tsaye ba tare da mai wani mai tafinta ba, babu wani interpreter, ba wani mai fassara, kai tsaye kowa sai yi magana da Allah. To da haka Allah ya ce yi tuna, ka tuna, ka tuna, ya ce a'a. To da haka ne sai Allah ya ce to shikenan, a kan shi wuta. Sai ya tafi, sai Allah ya kira mala'iku sai ce me zo, ka tuna cewa lokaci kaza kayi kaza kayi kaza, ka tuna lokaci kaza kayi addu'a kayi addu'a, buƙatar ka bata biya ba. Bawa sai ce eh. To sai ya ce Allah, sai Allah sai ce wannan na ƙi biya maka buƙatar ne domin na maka tanadi irin lokaci, irin rana, irin wannan. Da haka me idan aka ɗauko me aka ɗauko aikin ana sawa sai me sai ga aikin mutum sai ya me sai ya sama. Da haka sai a yi aljanna da shi. To wannan yana daga cikin mai hikimar Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka ga kana ta addu'a, kar me kada ka kosa, kuma me kada ka gajiya. Allah yana da me yana da hikimomi nasa. Da haka me da haka dan Allah bai biya maka buƙata ba, ba me ba kaskanci ba ne. Kuma kamar yadda muka faɗi, hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa me ita duniya da tana da wani girma da matsayi a wajen Allah, to da kafiri mai daidai da fuffuken sauro, ɗugar ruwa waɗanda ya kai wannan, da duniya ta kai fuffuken sauro a wajen Allah, to shi sauro me shi ma balantana fuffukensa.
To Allah ya ce da darajarta ta kai nauyi ko girman fiffiken sauro, to da kafiri ba a shayar da shi ruwa ba, domin bai kaɗaita Allah. To da haka idan Allah ya ba wa mutum duniya bai ba wani ba, to wannan mai kawai ganin dama ne, ba yana da alaƙa da wannan bawan yana da kusanci ko soyuwa ga Allah ba ne. Wannan kawai mai zaɓin Allah ne. Lahira ita ce Allah yake ba wanda yake so. Amma jarrabawa mai ba ta da daɗi. To amma mai haka mutum zai haƙuri, kamar yadda hadisi ya tabbata, man yuridillahu bihi khaira yusib minhu, hadisin Bukhari wanda ta hanyar Abu Huraira, cewa idan Allah ya so bawa da alheri yusib minhu, sai ya jarabce shi. Da ita wannan jarrabawar sai Allah ya jarabce ka, shine yana son ya ɗaukaka wata daraja ka, to sai ya jarabce ka. Idan ka yi haƙuri ka ci jarrabawar, sai me? Sai daraja ka ta me? Sai ta ƙaru. Tana iya kuma zama ka yi sabo, ka saba Allah, Allah bai san me ya kama ka da wannan laifin, to sai me? Sai ya jarabce ka, kamar yadda sai ya zama kankarar zunubi, kamar yadda me ya tabbata a hadisi, duk wani babu wani bakin ciki da zai samu mutum ko damuwa face sai ta zama mai kankarar zunubinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da ƙaya ce ta soki mumini musulmi, to za ta zama kafara zunubansa. Haka kuma me ya tabbata a hadisi, shi ma mai rashin lafiya idan mutum yayi tana zama kafara. Shi yasa daga cikin addu'a da akan yi sai ka ji an ce Allah ya sa me ya zama kafara ko kankarar zunubi, ko kuma me Allah ya sa zakar jiki ce. Wannan karatun daidai ne. To da haka me wannan game da me, game da batu. Da haka haƙuri mutum zai yi idan jarrabawa, ya daure ya jure. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, to ko kuma me, ko kuma Allah madaukakin sarki ya amfani da wannan addu'a ya kare shi ga wani abin cutarwa, wani bala'i da ya tunkaro shi, wani makirci da aka kulla masa. To imma dalilin biyan buƙata, to Allah ya amfani da wannan addu'ar ya tunkuɗe maka wani sharri ne ko musiba ko bala'i wadda ta tunkaro ka. Shine wani lokaci kawai me sai ka ga wani abu ya samu dukiyarka. Misali wayarka ne sai ga ta faɗi, screen ya fashe ko ya tsage, ko ka ga rigarka wani abu ya kama ya keta, wani abu ya samu dukiyarka. To wannan me sai bawa ya gode wa Allah madaukakin sarki. Wata bala'i ne ya me ya tunkaro ka, sai Allah ya me sai ya takaita abin me, maimakon ya sami ka sai ya takaita abin akan dukiyarka. Wani lokacin kuma abin gagarumi ne, to sai ka gami sai ka kayi tuntube ko kayanke ko kuma wani abu wanda zai ɗan taɓa lafiyar ka ƙarami. To Allah Maɗaukakin sarki ne ya taƙaita me, ƙila azzan mutum zai yi fasa-fasa ko kuma mai aji a kwantar da shi a wannan menene, amma sai ka ga mai tasirin addu'a, sai Allah ya me ya taƙaita bala'in, sai ka ga me bai yi girma ba, ya zama ya yi muni. To wannan me, wannan yana daga cikin watakan hikima da ilimin Allah Maɗaukakin sarki game da batu na addu'a. Wannan hadisi Tirmizi ya wannan, mujalladi na 5, lamba ta 566 da 462, da kuma Imam Ahmad mujalladi na 3, lamba ta 18, wanzur Sahihal Jami'. Mana ya ce a duba Sahihul Jami' Sagir na Shekul Albani, mujalladi na 5, a lamba ta watakan dubu ɗari da watakan 16, wa sahiha Tirmidhi, da sahihu Tirmidhi, takhrijin da yawa a Shekul Albani yawa Aljami'u Tirmidhi, mujalladi na 3, lamba ta 140. Amma wannan Sahihul Jami' a Shekul Albani mujalladi biye masa sahihin, da'if ɗin kuma mujalladi ɗaya, wanda mujalladin farko ya fara daga alif zuwa shinun, mujalladi na biyu kuma ya fara daga sadun zuwa ya'un. To Allahu alam, ina ganin wannan kuskuren bugu ne a bisa bugun Maktabatul Islami, kuma shine bugun Ashekul Albani. To dai wannan game da wannan. Sannan game da wannan cewa Allah madaukakin sarki yakan karkatar da wata kan me ya amfani da wannan addu'a maimakon ya biya mutum buƙata, Allah ya san akwai wani musiba, ya watakan kare mutum. Wannan akwai hadisin da watakan akwai magana a kai cewa akwai lokacin da musiba za ta ƙoƙarin saukowa mai daga sama, to lokacin mutum kuma ya yi addu'a, ko kuma akwai wata addu'a ajiyayya wanda Allah bai biya masa buƙata ba, sai wannan addu'ar sai ta yi sama, sai ta je mai, sai ta je ta tokare wannan musibar da bala'i. Littafin Jala'ul Afham na Shekul na Imam Ibn al-Qayyim, wata kan akwai gabar da ka wannan hadisin mai tahqiqi sun ƙoƙarin raunata wata kan riwayar, amma dai wannan hadisin zai zama shahid akan. Sannan kuma akwai hadisi wanda Sheikh Abdulrazzaq Albadar cikin Fiqhul Adiyyah wal Azkar, hadisi ne insha Allah ya inganta, yake cewa babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu abin da yake mayar da kaddara, ya sauya kaddara, face me? Face addu'a. Duk abin da Allah maka ɗaukan sarki ya kaddara, to me akwai kaddara azaliya, akwai kaddarar da Allah ya riga ya zartar da ita, ba zai me, ba zai sauya ta ba. Misali me, batun alkawarin aljanna, alkawarin wuta, shigar kafirai wuta, shigar me muminai musulmai aljanna, wannan kaddara ce azaliya, Allah ba zai sauya ta ba, ba zai canja ba. To amma me akwai kaddarori waɗanda suke me Allah yakan me, yakan sauya, yakan canja gwargwadon me rahamarsa da me da kuma wani sababi. Misali daga ciki ya inganta mun ji ma Allah madaukakin sarki yana ‘yanta bayansa me a kowane dare na me na Ramadan. Asali Allah ya kaddara cewa waɗannan me ‘yan wuta ne, da za a ce su mutu kafin wannan lokacin me ko da musulmi ne za su shiga wuta. To amma me, amma tasirin wani aiki bauta da suka yi a watan Ramadan sai Allah ya me, sai ya gafarta musu, sai ya ‘yanta su daga wuta. Kaga a kaddara me ta sauyo, ta Allah ya canja ta. Wannan kenan. A sannan kuma me tasirin addu'a shi ma me yakan canja kaddara. Allah ya kaddara ba za ka samu kaza ba, to tasirin addu'a sai me, sai kaga Allah ya baka kaza, ko kuma Allah ya kaddara kaza zai same ka ko za ka samu kaza, to amma wannan abin zai iya zama sharri ko ya sanadiyar ka taɓe. To sai Allah mai tasirin addu'a, kana roƙon Allah ka zaɓa min abin da yake alheri, to sai ka ga me, sai ka ga Allah ya canja maka. Kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin Jabir, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin salatul istikhara ko du'awul istikhara, neman zaɓin Ubangiji. Ai bawa ya ka roƙi Allah, idan ka san wannan abin alheri ne, Allah ka sauƙaƙa min shi, ka sanya min albarka. Idan kuma ka san sharri ne, ka yi musanya min, ka yi min canji da me, da mafi alheri. To ka ga me, kaza yana iya zuwa, Allah ya san kaza ne kaddara, kuma me in kai addu'a sai me, Sai ya sauya maka da abin da yake mafi alheri. To haka ake yin ladabi ga addu'a. Ba ka gabatar da tsantsan son zuciyarka, kakan mai da al'amari wajen Allah. Sai ga jin mutum yana cewa, ya Allah, ina roƙon kaza, ko da ba alheri ba ne, ko da shari ne, ya Allah me ka sa ya zama me ya zama alheri. Wannan babu ladabi ga Allah. A'a, sai dai ka roƙi Allah, Allah ka sa me ka sanya, ka musanya min da abin da yake alheri, kuma ka yarda da ni shi, ka sanya min albarka. Haka ake ladabi ga Allah a madaukakin sarki. To wannan a game da wannan kenan. Akwai abubuwan da suke hana karɓar addu'a. Daga ciki ne cin haram, mu'amala da mai haramun. Ya zama mutum gabaki ɗaya samun shi ta haramun ne, yana mu'amala da haramun. To wannan yakan hana addu'a ta karɓo, kamar yadda hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Imam Nawawi ya kama al-arba'in a cikin Arba'un Hadis: rubba as'asha akbara yamuddu yadayhi ila sama, rab rab rab. Mutum ga ƙura, ga kayan shi duk sun ya mutse. Wannan yana nuna mai dalili ne na karɓar addu'a, shine kaji a matsayin ƙasƙantacce, gajiyayye ga Allah madaukakin sarki. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana siffanta gashi ya ɗaga hannu, shi ma ga sababi na addu'a, ya ɗaga hannu yana roƙon Allah. Sannan kuma me sababi na uku, Allah kaɗai yake roƙo, yake cewa rab rab. To amma me kash, sai aka samu malamin mawani'il ijaba, sai aka samu wani abu da zai hana me addu'a ta karɓa. Da haka me sai ka ji an ce ƙarasa hadis cewa me ba za a karɓa ba, ba za a amsa ba, saboda me mutum ya yi guziri da haramun, ya yi tufafi da haram, ya sha da haram. Sai me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa anna yustajaba lahu, ta yaya ma za a amsa masa? Yi mamakin ma ya zama addu'a shi ta karbo. Daga cikin dalilan da kan sa addu'a take karbuwa, daga ciki shine me, kamar yadda hadisi ya tabbata, Allah yana karɓar addu'ar ɗayanku matuƙar me, matuƙar bawa bai yi gaggawa ba, matuƙar bawa bai gaggawa ba. Mutum ya ƙosa ya ce ina ta addu'a, ina ta addu'a. To wannan menene? Matuƙar mutum bai ƙosa ba, babu ƙorafi, muna ta addu'a, an ce a yi ta addu'a. To wannan wa yake gayawa? Wa yake? So wannan ya zama akwai rashin ladabi ga Ubangiji. To da haka daga cikin dalilan da ke hana karɓuwa addu'a akwai me? Akwai gaggawa. Sannan kuma wannan da kuma kamar yadda muka ji da mulmiya a cikin ayyukan sabo, ko kuma ya zama addu'ar mutum ba ta alheri ba ce, ko kuma ya zama akwai sabo a addu'ar, ko addu'a ce ta sabo. To yana daga cikin abin da yakan watakan hana karɓar addu'a. Addu'a Allah kaɗai ake roƙa, ibada ce, ibada kuma ba a yi wa kowa sai Allah. Da haka ba a kiran mamata, ba a roƙon mamata. Mutum ya riga ya mutu, to me ba za ka je ka kana roƙon shi ba, kana cewa wane kaza, kai mun kaza, ko da annabi ne makusanci, manzo, ko da kuma mala'ika ne makusanci. Haka ba za ka je kabarin mutum kana kai mishi kuka ba, ka biya mun buƙata. Duk shirkoki ne, ba a yi. Allah kaɗai ne ake roƙa, Allah Maɗaukakin sarki ake yi a addu'a. To wannan sannan kuma kamar yadda mai Allah ya ce falyu'minu bi, mutum ya yi imani da ni, ya nemi amsa ta kuma imani da ni. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, ku roƙi Allah Kuna mai cikakken yaƙinin cewa mai Allah da sakankan cewa Allah zai amsa muku, zai biya muku a buƙatunku. Ga wasu abubuwa game da addu'a. Ita addu'a, bawa mutum shi yake yin addu'a. Kamar yadda muka ji, ibada ce, bautar Allah ne, kuma Allah yakan yi fushi da bawa idan me bai roƙansa. Amma daidai ne, ya halatta ka nemi 'yan uwanka mai su taya ka da addu'a. Ka nemi iyaye musamman mai akwai waɗanda addu'o'insu suna da albarka, iyaye, ko kuma kana wani kyakkyawan fata ka ce wane da Allah a roƙa mana Allah a taya mu da addu'a. Amma ba ya zama kai baka addu'a ba, sai dai a ce wai ka ba da na sadaka, ka ba da kaza, kai ba za ka yi addu'a ba. Babu wani wanda Allah yake jin yarensa, babu waɗanda su kaɗai ne Allah yake jin yarensu. Mun ji ayoyi, mun ji hadisai, kowa yana addu'a, kuma ba in dai kai ba, kowane yare ka roƙi Allah. Babu waɗanda su kaɗai ne suke jin yaren Allah, su kaɗai Allah yake ji. Duk menene Allah kaɗai ake roƙa. Da haka me ba za ka ce ai wasu masu tsarki ba ne, mu ai ba malamai ba ne, ba masu tsoron Allah ba ne. A'a, da haka me kila baka san me wancan yake ba. Da haka me babu laifi ka nemi wane ya taya ka da addu'a, amma me kada ka gani cewa wai kai Allah ba zai amsa addu'a ka ba, ko kuma kana cikin laifuka ko zunubai ko ƙazamai ne, Allah ba zai amshi. A'a, ku bayin Allah ne. To Allah ya ce bayinsa su roƙe shi. Da haka me, da haka kowa zai addu'a, amma babu laifi ka nemi wani ya taya ka da addu'a. Sannan me, ba a kwangilar sana'a ko sana'ar addu'a, ba a kwangilarta, ba a sana'arta. Kawai wasu su masu addu'a ne, commercial center for praying, su kawai center ne na addu'a, su 'yan sana'a addu'a ne. Kana da buƙata ka zo, za su caje ka, ko kuma me za su ce ka kawo kaza da kaza kaza. Wannan ba addini ba ne, ba tafarkin Annabi ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba a kwangilarta, ba a me, ba a sana'ata. Amma daidai ne, wata kan menene, ka yi tawassuli. Misali batun yanka, daidai ne me ka yi yanka in kana da hali, ka yi yanka, ka yi tawassuli da yankan, na zub da wannan jinin Allah gare ka, ina tawassuli da kai da wannan aikin. Kamar me, kamar yadda za ka yi tawassuli kai kamun kafa da sunayen Allah, to daidai ne ka yi yanka in kana da hali, ka ce me, ya Allah ina tawassuli da kai, ina kamun kafa da kai, na yi wannan yankan, na zub da jini gare ka, Allah ina da buƙata kaza kaza kaza, ka biya min ita. Daidai ne. Ko ka yi sadaka, sadaka mai faɗi, da ruwa ne, da wani abinci ne ka dafa, ko da plate ne ka ba wa wani almajiri ne, ko menene nau'in sadaka ka bayar, ka me, ka ce ya Allah ina tawassuli, wannan na yi domin kai ne, domin yarda ka, kuma ina kamun kafa, Allah ka biya min buƙata kaza, ka amsa min bukatuna. Da haka shi ma daidai ne. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina cikin Jami'u Tirmidhi, cewa afdalu sadaqa shurbatu ma ko isqa'ima, wata kan mafi falalar wata kan sadaka shayar da ruwa. Da haka me yana daga cikin sadaka masu falaloli shine bayar da ruwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce dukkanin wata watakan halitta in dai tana da hanta, to in dai mutum ya shayar da ita ruwa, to lalle face ya kasance yana da watakan lada wanda ya tabbata. Abin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki wannan a karuwar da ta shayar da kare ruwa, Allah sai kalle karen mabukaci, sai ya kalle ta ita kuma mai ta ji kai ne. To da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanta kuma me Ya gafarta mata, sannan kuma ya gode mata ƙari. To don haka wannan menene da haka Allah bai dubi ita mutuniyar banza ba ce. To da haka wannan shine game da wannan batu. To da haka sadaka duka ana yi, amma idan ya zama ita addu'ar an sanya ta sharaɗi ne, wani ka ce da Allah a ɗan taya mu da addu'a, muna da wasu buƙatu, sai ce ka je ka kawo nau'i na kaza mai kala kaza mai kala kaza. To wannan ya zama alamar shirka kenan. Wasu aljanu za a roƙa, su za su biya buƙatar nan, su suka ce a kawo nau'i kaza, za a zub da jinin ne da su. Amma kai daidai ne, ba shirka ba ne, ba kafirci ba ne. Kai yanka kana da iko kuma me kai tawassuli da wannan yanka ka roƙi Allah madaukakin sarki. Za mu dakata a nan saboda lokaci, a gobe za mu ɗora insha Allah abin da ya rage mana, sannan kuma sai mu wata kan ci gaba da karatunmu insha Allah. Allah madaukakin sarki ka sa mu dace mu shiga kuma watan cikin imani da ƙoshin lafiya, kuma ya sa mu cikin ‘yantattun bayi, kuma ya amsa addu'o'inmu, ya biya buƙatunmu na duniya da lahira. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.